Inna lillahi. Masu sauraro, sai gyara zama tsaf domin jin irin yadda aka yi yunƙurin kashe shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, da kuma mataimakinsa Kashim Shettima, tare da wasu manya-manyan hafsoshin tsaron ƙasar ta Najeriya, a daidai lokacin da wasu tsirarin sojoji a ƙasar ta Najeriya suka kitsa gudanar da yin hakan domin ganin sun kashe Tinubun da kuma tabbatar da cewa sun yi juyin mulki a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji dai zai dai ƙara jin irin yadda sojoji suka samu nasarar daƙile yunƙurin kashe shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, da aka yi ne aiwatarwa, wanda hakan sai da ya sa shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, hankalin sai gagarumin matuƙar tashi har ya soke wasu abubuwa da dama. Isa da yawa sauraro, muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da kuma binciken da muka yi da kuma binciken yadda jami'an tsaro suka bayyana bayanan irin yadda aka yi yunƙurin kashe shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, da kuma irin yadda suka tabbatar da rahoton. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin da kuma rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tawo mai albarka, za mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Yadda hukumomin DSS da shugaban rundunonin sojojin Najeriya, wato CDS Olode, suka daƙile shirin kashe shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, a daidai lokacin da ke kan karagar mulki da wasu mutane, kamar yadda jaridar Premium Times ta tattara bayanan ta rawaito, kamar yadda Giro 24 TV suka samu rahoton. Wani sirrin aikin tattara bayanan leƙen asiri da kwatan sojoji da hukumar tsaron farin kaya ta DSS suka jagoranta ya taimaka wajen daƙile wani mummunan shiri na kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, tare kuma da yunƙurin kashe shi da manyan 'yan siyasa, kamar yadda Premium Times suka tabbatar. Wasu manyan jami'an gwamnati sun ce shirin ya fara ne a ƙarshen watan Satumban shekara ta 2025, wato shekaran da muka fita, bayan wani jami'in soja wanda ba a bayyana sunansa ba da ke da cikakken masaniya kan shirin juyin mulkin ya tuntuɓi shugaban sojoji na wancan lokaci, Olufemi Oluyede, akan yunkurin da aka yi na kawar da shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. A rawaito cewa jami'in ya bayyana shirin ne saboda tsoron kada a danganta shi da laifin cin amanar ƙasa idan bai sanar da hukumomi ba, wanda hakan ne dai yasa ya ga ya dace ya sanar da hukumomi saboda kar a danganta shi kan cewa ya yunkurin cin amanar ƙasar ta Najeriya. Majiyoyi Premium Times sun ce a daidai wannan lokaci SS mata tattara bayanan sirri da ke nuna cewa wasu sojoji da ke aiki sun shirya tayar da zaune tsaye da lalata dimokuraɗiyya a cikin ƙasar ta Najeriya. Wani jami'i da ke da masaniya kan lamarin ya ce darakta na General na DSS Oluwatosin Ajayi ya je da kansa ya sanar da Mr. Oluyede sakamakon binciken da yake fuskantar bayanai daga ɓangarori daban-daban. Shugabannin tsaron biyu suka yanke shawarar ɗaukar mataki cikin gaggawa. Aka ƙaddamar da wani haɗin gwiwar aiki mai faɗi amma a asirance tsakanin sojoji da kuma DSS, inda aka tsara kama mutane a sassa daban-daban na ƙasar domin kawar da masu jagorantar juyin mulkin da sauran masu hannu a ciki. Wato dai an yi ne a kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, to amma sai aka tona asiri, inda sojoji da haɗin gwiwar DSS suka yi aiki a asirance, suka je suka fara kamo waɗanda suka yi yunƙurin kashe Tinubu da kuma kisa juyin mulkin a asirance ba tare da kowa ya sani ba. A ƙaddamar da wani haɗin gwiwa na aiki mai faɗi amma a asirance. A ranar 30 ga watan Satumban shekara ta 2025, yayin da shugaba Tinubu ke tafiya zuwa jihar Imo domin ziyarar aiki ba tare da sanin shirin kifar da shi ko yi masa kisan gilla ba, aka fara aiwatar da wannan aiki na haɗin gwiwa. Wato in ba ku manta ba, a ƙarshen watan Satumban shekara ta 2025 Tinubu ya kai ziyara zuwa jihar Imo. A sai a wannan lokacin aka fara shirin ganin yadda za a kawo ƙarshensa a kifar da gwamnatin nasa. An kama waɗanda ake zargi da kasancewa manyan masu shirya juyin mulki tare da wasu sojoji da fararen hula. Daga bisani aka sanar da shugaban sashen leƙen asiri tsaro na soji, wato CDI Emmanuel Udendayi, da kuma shugaban rundunar sojoji na wancan lokaci, wato Janar Christopher Musa, akan ga abin da ake shirin aiwatarwa. Daga nan aka buƙaci Mr. Udendayi ya tsare waɗanda ake zargi a wani wurin tsarewa na ƙarƙashin ƙasa na hukumar leƙen asirin tsaro DII. Bayan kamun farko, an sanar da shugaba Tinubu a hukumance game da shirin da aka daƙile Da kuma yunkurin da aka yi na kashe shi da kuma kawar da mulkinsa. An ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tabbas ya gagaru matuƙar firgita kuma ya tsorata ƙwarai. Nan take bayar da umarnin soke bikin faretin ranar 'yancin kai ta 1 October na shekara ta 2025. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da soke bikin faretin da aka saba yi na tsawon shekaru 60 da tun lokacin da Najeriya ta samu 'yancin kai. Duk 1 October na sabuwar shekara sai Najeriya ta yi murnar samun 'yancin kai, amma a shekara ta 2025 Najeriya ba ta yi wannan faretin ba, inda Tinubu ya soke wannan faretin, inda aka sanar akan cewa akwai wasu dalilai da yasa aka soke, wanda tun a wannan lokaci mutane da dama suka fara raɗe-raɗi da kuma zargin akan cewa an yunkurin juyin mulki ne. Ashe tabbas juyin mulkin da kuma kashe yunkurin Tinubu aka yi ne a Najeriya, wanda hakan ya sa aka daƙile yunkurin juyin mulkin kuma aka soke wannan bikin faretin, domin tabbas a wannan bikin faretin ma sun shirya aiwatar da munanan aika-aika, sai Allah ya sa hakan su bai cimma manufa ba, inda rundunar soji ta tabbatar da cewa eh, tabbas an yi yunkurin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ne. Ha kuma inda a nan take aka soke bikin faretin ranar 'yancin kai ta 1 October na shekara ta 2025. Haka kuma shugaba Tinubu ya amince da kafa wani kwamitin bincike na musamman cin gaggawa, wanda daga baya ya haifar da ƙarin kama wasu sojoji da kuma fararen hula, wanda Janar Udandayi ne ya jagoranci wannan kwamitin da Bola Ahmed Tinubu ya kafa, wanda aka samu nasarar kama wasu daga cikin sojoji da kuma kama wasu daga cikin fararen hula waɗanda suka kitsa kawar da shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Ɗaya daga cikin sojojin da aka tsare ya tsere, amma jami'an DSS suka sake kama shi a Bauchi, in ji wani jami'in soja. A halin da ake ciki, wani tsohon jami'i mai suna Janar Adamu da kuma tsohon gwamna Timipre Sylva, waɗanda ake zargi da ɗaukar nauyin masu shirin juyin mulkin, suna ƙasar waje, ba a kama su ba har kawo yanzu. Daga baya shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kori shugaban rundunar sojoji na wancan lokaci Janar Musa da kuma shugabannin rundunar ruwa ta sama Manjo Janar Olidi da aka naɗa a matsayin CDS, tare da ƙara masa girma zuwa mukamin janaral. Shi kuma Christopher Musa a yanzu haka ya zama shine dai babban ministan tsaron ƙasar ta Najeriya. Duk da tarin hujjoji da jerin rahotanni masu zurfi daga Premium Times da sauran kafafen yaɗa labarai, sojoji suka riƙa musanta cewa akwai wani shirin juyin mulki a wancan lokaci. To sai dai a ranar 26 ga watan Janairun wannan shekara ta 2026 ne sojoji suka amince a karon farko a fili cewa eh, tabbas jami'ai sun shirya kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta haramtacciyar hanya. Sun sanar da cewa za a gurfanar da waɗanda ake tuhuman su a gaban kotun soji. Wato sojoji da karon farko sun fito sun sanar da cewa eh, tabbas an yi yunkurin juyin mulki a Najeriya, kuma kazalika an kama waɗanda ake zargi, sannan za a gurfanar da su a gaban kotu. Wanda a wancan lokacin shekara ta 2025 da mutane suke tare da raɗin cewa duk da irin hujjoji da aka bayar, sojoji sun fito sun musanta zargin, amma kuma a yanzu sojoji sun tabbatar da cewa eh, tabbas an yi yunkurin kashe Tinubu, kuma kazalika an yi yunkurin kifar da gwamnatin nasa, wanda a yanzu haka dai za a gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu. A cewar hedkwatan tsaro ta Najeriya, bincike ya kasance cikakke kuma an gudanar da shi bisa ƙa'idojin da aka tanada, inda aka duba dukkan yanayin halayyar jami'an da abin da ya shafa. Ta ce sakamakon binciken ya gano wasu jami'ai da ake zargi da shirin kifar da gwamnati, inda ta bayyana irin wannan hali a matsayin abin da ya saba wa ɗabi'u, kima da ƙa'idojin ƙwarewa da ake buƙata daga mambobin rundunar sojan Najeriya. Saboda haka duk waɗanda ke da abin amsawa za a gurfanar da su a gaban kotun soja da ta dace domin fuskantar shari'a bisa dokar rundunar soji da sauran dokokin aiki, in ji sanarwar. Kamar yadda gidan jaridar Premier suka wallafa, da shi ma Datti a Salafi ya fasara zuwa harshen Hausa, inda ya wallafa a shafinsa na Facebook, kamar yadda Gizo 24 TV suka karanto muku innan rahotannin. Sannan Datti a Salafi ya ci gaba da rubuta cewa shirin kifar da Tinubu da kashe shi da wasu jami'an gwamnati. A wani rahoto na baya, Premium Times ta nakalto majiyoyi masu cikakken sani kan binciken da suka bayyana manyan jami'an da ake zargi an saka su a jerin kisan gilla idan an yi juyin mulki, waɗanda suka hada da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio Da kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas. Duka waɗannan mutane huɗu an yi shirin ne a kashe su daga zarar an kammala juyin mulkin. Wato dai an yi shirin kashe Tinubu, an yi shirin kashe Kashim Shettima, an yi shirin kashe Akpabio da kuma wato Tajuddin. Waɗannan jigajigan Najeriya mutum huɗu duka an yi shirin a kashe su ne a daidai lokacin da suka tabbatar da cewa juyin mulkin ya kammalu. Akwai wasu mutane ma da aka nufa, in ji wata majiya, amma waɗannan su ne, wato akwai waɗansu mutane ma da aka yi yunƙurin kashewa idan juyin mulki ya tabbata. To amma waɗannan mutane hudun su ne manyan jigajigan da aka yi, su ne manya-manyan makasudin masu shirin juyin mulkin, su kuma yi niyyar tsare manyan jami'an soji, ciki har da shugabannin rundunoni, amma ba su shirya kashe su ba, kamar yadda Premium Times ta wallafa. An yi niyyar kashe su Tinubu ne, amma su kuma manya-manyan jami'an sojoji an yi niyyar a kama su ne a tsare su. A cewar majiyoyi, makircin ya tanadi a kashe shugabannin siyasa a lokaci guda, suna jira ranar da dukkaninsu za su kasance ne a ƙasar, in ji wani jami'i. Duk inda suke za a kashe su. Wato sun shirya gudanar da aikin ne akan cewa suna jira yawancin manya-manyan jami'an gwamnati da su Tinubu sun tabbatar da cewa suna cikin ƙasa Najeriya ne kafin ake so a gudanar da wannan aiki. Majiyoyi sun ce masu shirin sun dogara da masu ba su bayanai a cikin fadar shugaban ƙasa da kuma kusa da jami'an da aka sa a gaba. Masu shirin juyin mulkin suna da mutane a cikin villa da ke bibiyar motsin waɗannan jami'ai, in ji majiyar. Shirin shine a kashe su lokaci guda sannan a kafa gwamnatin soja, kamar da rahoton Premium Times ta tabbatar. Ba shakka Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye faruwar wannan mummunar aika a cikin ƙasar ta Najeriya, inda tuni da a yanzu sai dai a dinga jin wani labari ko an kashe Tinubu ko kuma an kifar da gwamnatin ƙasar ta Najeriya. To amma saboda hukuncin Ubangiji, kun san duk abin da Allah ya tsara shi ke faruwa. Har Allah ya sa wannan yunkuri na kawar da su Tinubu da kuma kafa mulkin soja a ƙasar ta Najeriya bai samu nasara.